Ya raba Ibrahim da ƙasarsa ta gado. Ya raba shi da wata mallaka na gado wanda ya zama halaliyarsa da yana iya cewa wannan ita ce ƙasarmu ta gado. Domin ya yi tafiya tare da Allah, ya riski albarku da Ubangiji Allah ya shirya, dole ne sai ya zo da rabuwa. Ibrahim ya yarda. Wasu mutane sun ce he acted foolishly. Da Ubangiji Allah ya ce, Ibrahim, fita ka bar wannan wuri, ka yi tafiya kasa. That's all. Ya gaya wa matarsa, aka yi wa dabbobinsa, rakumansa shimfiɗa da barorinsa da ‘ya'yan ‘yan uwansa waɗanda suka yi niyya su yi tafiya tare da shi, ham, suka fita sun kama hanya, ina za su ba su sani ba. Ka bar gida, ka bar komai, ina za ka? I don't know. That was his answer. Allah ya ce in fita in yi tafiya. And that's how God led him. A Sura 22, nan kuma mun karanta ɗaya daga cikin ababe da ya costing Ibrahim shine bayan da Allah masa alkawari ya samu ɗa, sai ce ka tafi ka yi haɗaya na wannan ɗa guda ɗaya. Wannan magana bai zamo da muhimmanci da ma'ana sosai ba, amma Ibrahim ya aikata. A aya ta 5 sashi na 2, bayan da suka iso inda za su yi wannan haɗaya, inda za mu tunci maganar mu a yau kenan, shine Ibrahim ya gaya wa wa'innan barorinsa da suka tafi tare da shi wajen haɗaya na Ishaku, ya ce, ku dakata a nan, za mu tafi mu yi sujada sa'an nan mu dawo. Amma asali za su dawo dukansu ne? Zai je ne ya yanka ɗansa ya dawo shi kaɗai. Amma ya gaya musu cewa za mu tafi mu yi sujada ga Allah, bayan da muka yi sujada za mu dawo. Biyayya da sujada. Ibrahim ya gaskanta cewa samun albarka daga wurin Allah ya danganci kasancewa da biyayya, kamar yadda muka yi magana Lahadi na farko da Lahadi na biyu. Sa'annan yau ina ƙara wata kalma a kai cewa sujada. Biyayya da sujada. Sujada. Actually, na rubuta da turanci na ce worship is a direction. Ma'ana, a lokacin da mutum yana sujada, mutum yana da wani abin da yake focusing a kai. Mutum yana da wani abin da ya ɗauki hankalinsa da yana tafiya. A gare ni, ko da ba domin in zo nan in yi jawabi ba, amma daga waƙoƙi da muka yi, da addu'o'i da muka yi, na yi sujada, kuma na gamsu da sujada da na yi. Yaya ya kasance? Domin sa'ad da ake bi da mu muna yabon Ubangiji, muna ɗaukaka Ubangiji, da ya zo lokaci da kuma ɗan ya zo bi da mu a nan mu yi addu'o'i, immediately na ga Ubangiji, na ga abin da Ubangiji Allah ya yi. A cikin sujada da addu'a, na yi sujada ga Allah daga zuciya domin nan da nan zuciya na ya haɗu da ruhaniya. So a wancan lokacin na yi sujada. Akwai abin da ya jagoranci Ibrahim, shine ya dubi Allah, bai dubi mutum ba, bai dubi kowa ba. A yadda muka yi tafiya a mako na ɗaya da mako na biyu, cewan Ibrahim lokacin da Allah ya yi magana da shi, ya amince ya ɗauki shawara ba tare da ma ya raba da matarsa ba. He was focused because he has a direction. Ya san inda ya mai da hankalinsa, domin ya san abin da yake jagorancin shi zuwa inda yake tafiya. Idan Allah zai yi wani abu a rayuwarka, idan Allah zai yi wani abu a rayuwarki a wannan shekara, you must be focused. Idan ka yi rayuwa da yamutsi, idan za ki yi rayuwa barkatai, Ba tare da sani ina za ki, ina za ka, me kake yi ba, bunƙasa da Allah ya yi alkawari zai zama da wuya a gare ka. Domin mutumin da yake barkatai, ai ba za ka iya amince masa da wani abu ba. Ibrahim ya gane cewa yin sujada tare da biyayya ga Allah yana buƙatar mutum ya samu jagoranci mai kyau. So yaya ka shirya ka yi tafiya tare da Ubangiji? Ya gane cewa mutum ba zai iya yin cikakken sujada ga Ubangiji ba tare da ya sadaukar ba. And here I mean commitment. You must commit yourself fully to serving and worshiping God. Idan ba ka sadaukar da kanka gaba ɗaya ka mika kai dungun ba, ba zai iya yiwu ba. Rabi-rabin abu ga Ubangiji ba yi ba ne, kuma ba shi maidowa da albarka. Na gane cewa dukanmu mun zo neman abin zaman gari ne a rayuwa a wannan gari, I agree. Na yadda. Amma kuma wannan bai hana ka ka sadaukar da kanka cikin ruhun biyayya ga Ubangiji Allah, wadda shine cikakkiyar sujadarka ga dukan hidimomi da dukan zarfuka na hidimomi da Ubangiji Allah ya shirya ba. Idan ana cewa mutum ya shiga ƙwaya ya rera waƙa, ba wakanka ne kaɗai muke so mu ji ba, amma mukan buɗe maka ƙofa ne da zarafi inda za ka samu albarka daga Allah. Idan ana cewa ka yi ƙoƙari ka zo zumuntan maza, ba zuwanka zumuntan maza mu ganka kana zanne a benci tare da 'yan uwa shine damuwan ba, a'a. Amma muna cewa ka zo domin ka samu zarafi, ka samu albarka daga Allah. Da kuma duk kowace shiri ko shiga zumuntan mata ko mai ake, wani lokacin an ce a zo mata, ku zo zumuntan mata, it's like kamar wani ƙungiya ne na matan pasto da su Mama Alhamdu da su matan Bulus, kamar wani ƙungiya ne nasu wanda su ne kaɗai a can. Abin da ake yi, ana buɗe maka ƙofa ne ka samu albarka daga Allah. Ɗazu a Sunday school ana karantarwa, na tuna da na ba da gudumawa ko ɗaya ko biyu haka. Ma ɗaya daga cikin gudumawa da na bayar shine wanda kuma yawancinmu muna nan zube kara barkatai. Misali, bari yin wannan tambaya. Duka wanda ya tuba ya karɓi Isa Almasihu ya ba da gaskiya aka yi masa baptisma, ya ɗaga hannun shi sama. Ɗaga hannunka sama. Raise your hands now. Raise it very well. Straight. Thank you. God bless you. Ku sauka da hannayenku. A ajinmu na Sunday school inda na zauna shine, koyarwan ya nuna mana cewa dukan mutumin da ya tuba ya karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsa, an kuma masa baptisma, kamata ne ya yi cewa yana da baiwa na Ruhu Mai Tsarki akalla ɗaya ko biyu. Is compulsory. It's a requirement. So let me ask the other question. Mutum nawa ne da gaskiyan gaskiya, don't be jebuo, da gaskiyan gaskiya ka san baiwanka na ruhaniya? Daga hannu sama. Thank you. Put down your hands. Now tambaya na biyu shine, nawa ne tsakaninmu mun sa baiwanmu da Allah ya ba mu cikin aiki? And that is our commitment. Thank you. Put down your hands. That is our commitment. Idan abin da Allah ya baka kana amfani da shi, ikkilisiya zai girma. Sujadar mu kenan. So Ibrahim ya gane cewa kafin ya samu albarka daga wani Ubangiji dole ne ya committing kansa. Na ɗaya, ya yi biyayya ta wajen ansawa ko da bai fahimci ina za shi ba. Na biyu kuma da aka ce ka mika yaronka, ɗanka, Ishaku tilonka haɗaya, ya sake amincewa ga wannan, ya mika kai a ciki. Worship and obedience is commitment. Dole ne sai ka sadaukar da kanka haka kafin albarka na Ubangiji shi zo ga rayuwarka. Sujada da biyayya yana bukatan sadaukarwa, and here I mean surrendering.
Ɗaya, all that you have and all that you are. Akwai wani yanayi, wani lokaci wasu mu ɗan ƙaramin matsayi da muka samu distraction ne a rayuwarmu. Ba ya iya sakar mana mu sake mu ɗaukaka mu yi sujada mu girmama Ubangiji. A gaban Ubangiji babu komai, babu kowa, babu kowa. Game da matsayi babu kowa, ko da kai waye ne. Hakan nan kuma ko da mai ka mallaka. Amma sujada da biyayya takan gabata ne sa'ad da mutum ya sadaukar da komai da yake, sa'an da duk abin da ya mallaka a rayuwarsa. Na yi wani magana nan cewa the best sacrifice God wants from us is obedience and not offering material things. Abin da muke tunanin muna bayarwa ga Ubangiji asali ba shi ba. Amma in za mu yi sujada mai kyau ga Ubangiji Allah, yana bukatan biyayya, biyayya kuma ta gaskiya daga gare mu. Sa'annan duk wani abin da muke da shi muna iya ba da shi, Ubangiji Allah na iya karɓa daga wurinmu. Sarki Saul ya yi wani kuskure lokacin da Ubangiji Allah ya ba shi umarni da ya tafi bakin yaki. Ubangiji ya ce komai da komai da ke ƙasan ku kabantar da shi gaba ɗaya. Destroy everything. Saul da ya tafi bakin yaƙin, da ya yi yaki, ya yi yaki, lalle ya yi ɗan daidai fa abin da aka ce mai ya yi. Sai ya ga su rago manya-manya masu kyau da aka wanke su sun yi fari, ya ce kai, wa'annan suna da kyau a yi ma Ubangiji Allah haɗaya da sujada da shi. Haka aka yi ko? Ya ce wa'annan, sai ya kwashe wannan zai je ma Ubangiji haɗaya. And one other thing. Samaila ya zo ya same shi, Saul, ka yi kaza da kaza? Ya ce eh, na yi. Wannan kuma fa? Ya ce eh, wannan kaza kaza. Na ce a'a, Ubangiji bai faɗa haka ba. Sai ya ce mishi biyayya ya fi menene? Ya fi haɗaya. Biyayya ya fi haɗaya. Abin nan da ka kawo kana tunanin za ka yi da shi, na farko tukunna ba ka yi biyayyan ba, so haɗayan da za ka yi ma bai da amfani. A church, ko da nawa kake da shi kana bayarwa, amma baka biyayya da Allah, baka bin umarnin Ubangiji, baka bin abin da Allah ya faɗa, banza ne. Wani zai committing yana so ya ba da zakka sosai, fine. But have you done the other thing before this one? Wani in ma bai da kuɗin baiko ma baya tunanin ya zo ranar Lahadi, domin yana tunanin baiko, yawwa, in ka zo church ka ba da baiko, fine, ka ba da baikonka, amma ka sadaukar da kanka, ka yi biyayya ga Ubangiji. Idan kuma ka yi biyayya da Ubangiji, babu shakka za ka yi dukan iya abin da ya dace ka aikata shi ga Ubangiji. So, ababe na bayarwa na hannayenmu ba su ne lalle ba, amma biyayyan ita ce take da muhimmanci sosai cikin wannan tafiyan. Ubangiji Allah ya ce kayan hannunmu ba shi yake so ba. So idan za mu zamo da albarka, mu bunƙasa, kuma na gaskanta Allah zai yi mini a shekarar nan. Praise the Lord. Do you believe so? In fact, na shiga 2024 very positive. Very positive. Na shigo 2024 da bege da farin ciki da tabbas a rayuwana cewa akwai ababe manya-manya da za su faru a rayuwana. And I've started seeing them. Praise the Lord. I have started seeing them. I'm just waiting for some of them to be actualized, and I will give the testimony. To amma abin da yake buƙata shine sadaukarwarmu da za mu yi ga Ubangiji. So wani wuri a nan na ce ba, the greatest sacrifice, or the greater the sacrifices that is involved in obeying God, then the greater the worship. Therefore, the greatest worship that God required of us is actually obedience. Idan muna da biyayya mai kyau ga Ubangiji Allah, shikenan. Unfortunately, some people believe that coming to worship is just to come to church. It was fantastic this morning. Oh. Ayuba And Geoffrey were two combinations to lead us in the service. In fact, Ayuba bai gama ba. I'm sure Samaila had a lot to lead us in the praise. Because I heard him yesterday, so I knew he has not finished. He was having so much. Likewise, Geoffrey was like having a lot to bring. But then they have to pause it there. So wasu tunaninsu shine da zarar an zo church, abin da ya sani shine an yi waƙa, wakoki. In fact, wani ya tashi zai ce, "Kai, wakokin yau sun yi daɗi," right? Eh? A wani ɓangare suka yi daɗi? Amon ko kalmomin? Amon waƙa da kaji shine sound na wakan ya maka daidai, ko kalmomi da ka raira? Jiya ina baya nan, ina wani aiki a nan, Global Mission Singers suna ta gefen nan suna waƙoƙi. Kai, ina sauraron amon waƙoƙin nan. I was following, ina bin kalmomin farther than what they were singing. I was just worshiping myself. Su suna rerawa nan, ni ina nan ina sujada. Domin kalmomi da nake ji ana rerawa. Wasunmu, kiran, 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 sharan, sharan, sharan ɗin abin ya yi daɗi, shikenan ya kare. Kai da kai ka tafi fankon ashana. Baka ribanci komai daga ciki ba. A nan maganar Ubangiji Allah ta ce, sujada ga Allah da ke zuwa cikin biyayya mai kyau ta wuce gaban rera waƙoƙi kawai, amma tana cikin sadaukarwa mai kyau. Akwai buƙata mu sadaukar da komai, akwai buƙata mu ba da komai da komai, akwai buƙata mu saki kanmu ga Ubangiji domin Allah ya yi amfani da mu. A sa'ad da muka saki kanmu ga Ubangiji, Allah ya yi amfani da mu yadda ya ga dama, nan albarkan Allah za ta tabbata ga rayuwarmu. So yaya kake a 2024? Za ka ci gaba da zama yadda kake, ko za ka kuduta ka zama wani Krista daban? Za ki ci gaba da zama yadda kike kamar yadda kika saba, ko kana tunanin ka zama wani Krista daban? Wani sabon ɓangare ne za mu gani na rayuwarka da zai bayyana cewa wannan ya san abin da yake yi, ya sadaukar da kansa, ya yi biyayya ga Allah, sannan ya sujada mai kyau ga Ubangiji Allah? Me za mu gani a rayuwarka? Me za mu gani a rayuwarki 2024? Bari mu yi addu'a. Bari mu yi addu'a. Za ka ci gaba da zama yadda kake, ko za ka juya wata sabuwar fuska, ko za ka buɗe wani sabon shafi na Kiristancinka, ko za ki buɗe wani sabon shafi na Kiristancinki? Yi addu'a ga Allah, ka nemi Ubangiji ya taimake ka. Na ji kiranka yanzu, ya Ubangiji na, a cikin jininka Yesu, ka wanke zuciyata. Ubangiji na, gani nan na zo,
Ubangiji na, gani nan na zo,
sai ka ji addu'ata, ka ba
ni taimako.
Ko na zo da zunubi, ko na zo da
zunubi,
da rashin ƙarfina, na sani kai ba za ka ƙi ka tsarkake ni ba.
Ubangiji na,
Ka kai kaɗai ne akwai ci gaba. A wurin kai kaɗai akwai murna.
Akwai murna sosai. Kai ne ka bani kwanciyar rai da sanin gaskiya.
Ubangiji
Ubangiji na,
Ubangiji na,
gani nan
na ce gani nan na zo.
Sai ka ji addu'ata.
Kana son ci gaba, ka kuma zama cikakke, kana bukatan sakewa.
Ina so in
So kana bukatan Ruhu na Allah, kana bukatan zuciya irin na Kristi.
Zama cikakke, in koyi irin halinka, in ɗauki
Ubangiji
Ubangiji
na, ce Ubangiji na,
gani nan na
oh, gani nan na zo.
Sai ka ji addu'ata, ka bani taimako.
Kana magana da Ubangiji Allah? Wane irin Krista za a gani a rayuwarka 2024? Wane irin Krista za a gani a rayuwarki 2024? Idan kana kudurta ka sauya tafiyanka, ka ɗauki sabuwar mataki a 2024, kana bukata ka ɗauki sabon mataki, ka buɗe sabuwar shafi na tafiyarka da rayuwarka na Kiristanci. Kana iya ka tashi tsaye domin mu yi addu'a tare. Kina iya ki tashi tsaye inda kike domin mu yi addu'a tare. Ka mike tsaye inda kake domin mu yi addu'a tare. Idan ka kudurta ka buɗe sabuwar shafi. Idan ka kudurta ka buɗe sabuwar shafi na tafiya tare da Kristi 2024, Ubangiji Allah zai taimake ka, Allah zai taimake ki.
Sai ka ji addu'ata, ka bani taimako.
Bari mu yi magana da Ubangiji, mu roki Ubangiji Allah ya taimake mu. Kuducin nan da muka ɗauka ko kudurin nan da muka ɗauka. Ce, Ubangiji Allah ka taimake ni, ba zan zamo irin da ba, ina kudutawa daga yau. Zan buɗe sabuwar shafi na rayuwana da dangantakana da kai. Iko da tafiyan ba ta da sauƙi. Ina roko Ubangiji ka taimake ni. Wani mawaki ya sassance da wannan ya kuma gane tafiyan bashi da sauƙi. Gama muna rayuwa cikin duniya ce, duniya wadda take gaba da kiyayya ga dukkan waɗanda suka shirya domin su yi tafiya tare da Allah. Sai ya ce, a cikin duniya nan yanzu,
ya Ubangiji,
bi da mu, akwai jaraba ko'ina, ka bi da mu da Ruhunka. Ya Ubangiji mai ceto, ban da kai ba taimako,
in
Mun gode maka Ubangiji. Muna buƙata mu gamshe ka, amma a kulla yaumi kokarinmu yakan kasa. Muna buƙata mu yi abin da yake daidai a gabanka. Duk da haka, niyyarmu sai ya gagara. Ka taimake mu. Ka taimake mu kada ibadarmu ta zama na ganin ido. Ka taimake mu kada ibadarmu ya zamo na al'ada, cikan lokaci, a'a. Ka taimake mu duk lokaci da muka zo ga kursi ka ta alheri, har da rayuwarmu gaba ɗaya, a duk inda muke, komai da muke ya zama sujada ne a gare ka. Komai da muke ya faranta maka rai. Komai da muke ya zama daidai bisa nufinka. ‘Ya'yanka da suke tsaitsaye suna gabatar da kansu domin buɗe sabuwar rayuwa, ma'ana suna cewa zan mika kai, zan sadaukar fiye da da. Ka taimake su su zama da nasara cikin sunan Yesu. Ka kuma ba su shaida bisa wannan kuduri a cikin sunan Yesu. Dukanmu gaba ɗaya muna roko Ubangiji ka taimake mu mu zama masu cikakken biyayya da sadaukarwa domin sunanka shi sami ɗaukaka. Mun gaskanta za ka kunyatar da shaiɗan daga rayuwarmu. Karbi yabo da girma da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a.
Ko kina cikin masu bin da za a share masu hawaye, to amma fa ayan ta ce ba dukanmu za a share hawaye ba. Cikin masu bin da za a